Danna subscribe, sannan sai a danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da kasancewa a wannan shiri namu na YouTube. A yau insha Allahu za mu muku bayani akan yadda za ku ɗora bidiyo akan YouTube channel ɗin naku, wato yadda ku yi uploading. Kafin nan ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. To kamar dai yanda kuka sani, a baya mun yi bayani na farko, mun yi shi ne akan yadda za ku buɗe channel, sannan na biyu muka zo muka yi yadda za ku yi editing, ku canza wannan logon, ku sa description, ku yi verify na channel naku. Saboda haka yanzu a darasi na uku insha Allahu bayanin namu a nan shine yanda za ku ɗora bidiyo akan YouTube ɗin naku, wato yanda ku yi upload kenan, yanda za ku ɗora bidiyon. To yanzu ku shiga browser naku, gashi nan mun shiga UC browser. Yawwa, da zarar kun shiga sai ku shiga YouTube kenan. Ni nan already na riga da na shiga. Idan kuka buɗe YouTube naku za ku ga ya kawo ku nan shine cikin channel naku misali. To ku duba daga saman nan, ga wata 'yar kibiya nan da ta yi sama, ga ta nan, sai ku danna ta. Yawwa, gashi nan mun danna ta, bata dannu ba ne. Yawwa, to da zarar kun danna za ta ɗan yi loading. To yanzu gashi nan za ta, yawwa, idan ta yi, gashi nan gun da za ta buɗe muku. To nan wurin da kuke ga ya rubuta "select file to upload", nan a nan za ku yi select na file to upload. To nan kuma inda aka rubuta policy, oh, no, public, to sai ku bar shi a nan, kar ku shiga. Idan kun danna gun za ku ga abubuwa guda uku, huɗu ne ko a ciki. Akwai policy, ai akwai public, akwai unlisted, akwai private, akwai scheduled. To shi public a shi ake barin shi. Public amfanin sa shine kowa da kowa zai ga bidiyon. Unlisted kuma ba wanda zai gani sai wanda ka tura wani link ɗinka. Sai private shi ma kuma ba wanda zai gani sai waɗanda su ka tura musu wani link wanda za su je su ga. Ba zai fito akan channel ba, in yi search ɗin channel naka ba za a gan shi ba. Don haka yanzu sai mu shiga na farko, select kenan. Idan mun shiga zai kawo mu gallery, camera, file manager. Tun a gallery yake, ku je gallery, nan hoto ne. Sai ka je file manager ka misali. Yawwa, idan ka je file manager naka sai ka je ka folder da ka ajiye bidiyon naka. Yanzu gashi nan ina tafiya zan je. To yanzu gashi nan ina so bari mu yi, tunda misali ne, bari mu samu wani wanda ba shi da ɗan nauyi. Yawwa, yanzu misali kamar gashi nan bari mu ɗora wannan. Gashi nan na ɗora wannan. To gashi nan da zarar kun ɗora kun danna zai kawo ku nan. Idan kun lura daga nan gashi nan upload, gashi nan uploading yana 0, to har ya ji 100 sannan shine uploading. Nan kuma box na farko shine title. Shi kuma title shine take na bidiyon naku. Sai ku sa taken da kuke so, sunan bidiyon kenan. Misali wannan bidiyon dama irin wani ɗan short ne a cikin Indian Hausa. Na Rangila ne na wannan Indian Hausa. To bari mu rubuta misali Rangila. Misali haka shine sunan bidiyon misali. Amma za ku iya sa wani daban. Sai description, shi kuma ɗan takaitaccen bayani akan wannan bidiyon. Misali ba ma sai kun yi bayani akan bidiyon ba, za ku iya rubuta ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa misali haka. Ku yi subscribe, to a bar shi haka. Sai nan tag. Shi kuma tag nan a nan za ku yi tag. Shi tag amfaninsa za ku yi rubutu ne. Tag shi za ku yi rubutu ne akan abubuwan abin da in an yi searching zai iya kawo ku kan bidiyon ku kenan. In za ku yi rubutun sai ku sa hash misali. Rangila gashi. Sai ku sake space sai ku yi haka misali. Indian Hausa. To yi amfanin wannan tag ɗin, idan kuka rubuta kuka sassa hash ɗin nan, to duk lokacin da aka yi search na wani bidiyon da ya danganci wannan sunan da kuka sa a cikin nan, to za su iya kawo muku bidiyon ku, za su iya sako muku bidiyon ku a ciki. To ga nan dai idan ku rubuta sai ku ɗan jira ya gama upload. Yanzu gashi nan yana ya zo 78 har sai ya ji 100 sannan ya kammala. Bayan kun kammala to sai ku danna publish, shine kun yi ɗora shi kenan. Amma kafin nan ɗin akwai thumbnail. Bayan kun gama ɗora bidiyon naku, ga nan bidiyo thumbnail. Anan zai sako muku wannan gun da kuka gani ɗaya, biyu, uku suna ɗan wana nan.
To kowanne zai sako muku cikin bidiyon ne wanda kuke so ya kasance a hoton farko kenan akan bidiyon. Hoto na farko wanda zai fito akan bidiyon kenan da an yi searching. A nan sai ku zaɓa da nan da nan da kuma nan. Sannan kuma nan wurin inda aka rubuta custom thumbnail, kuma a nan za ku ɗauko thumbnail ɗin da kuke so ku ɗora. Wanda idan ba ku manta ba, akan yawanci idan kun shiga YouTube za ku ga akan bidiyo an ɗora wani bidiyo, misali a ce kalli yanda wata 'yar fim ta yi abu kaza, kuma sai ga hotonta ne ga nan a kai. To amma idan kun shiga sai ku ga ba shi ba ne. To wannan shi ake kira da thumbnail. Saboda haka idan ba ku so ku yi amfani da na kan bidiyon, to sai ku shiga nan ku zaɓi hoton da kuke ga zai janyo hankalin mutane. Wannan custom thumbnail sai ku ɗauko ku ɗora shi. To da zarar kun ɗora shi akan bidiyon, da zarar an duba a YouTube shi za a ga ya fito. Idan ya fito kuma in ka hau kan bidiyon amma ko ba shi ba ne, to shi ne thumbnail. Amfanin wannan kenan, nan thumbnail ɗin ake ɗauko shi. Bayan in ɗauko shi zaka, in ka ɗauko shi, to daga nan za ka ga abin da ka ɗauko ya riga. Yanzu kun ga shi wannan a nan haka ya tsaya kenan. Wannan suka ɗora shi ne ainihin na kan bidiyon ko. To ga nan kamar yadda na faɗa muku, bidiyo thumbnail sai ku zaɓa na cikin bidiyon kenan, da nan da nan da na ɗaya da na biyu da na uku, wanda kuke so ku zaɓa, wanda kuke ga zai janyo hankali. In kuma kuna son wani ne daban, sai ku yi custom thumbnail ɗin nan. Gashi nan. Idan kun shiga zai kawo ku cikin gallery, sai ku shiga gallery ɗin naku. Yawwa, ga nan zai kawo ku kan gallery ɗin naku, sai ku zaɓi bidiyon da kuke so. Misali bari mu ɗauki wannan bidiyon. Gashi nan mun ɗauki wannan. Yawwa. To zai yi uploading, ga nan har ya ma yi uploading. Amma abin kar ya gaza, kar ya wuce 2 MB, mega B kenan. Kar ya yi sama da haka, ƙasa da 2 MB. Ga nan sai ku ɗan jira shi kaɗan inda har kun ɗora a yawwa. Ga nan ma to kun gan shi har ya hau. Kun ga yanzu wannan ya hau kenan. Amma da zarar idan ka je kai share na bidiyon ka ko kuma ka tura wani ko dai mene dai, ko aka yi searching a YouTube ko suka nuno shi a YouTube, to wannan za a gani a kai. Kun ga zai janyo hankali kenan an ga wannan. To amma idan an danna kai ba wannan zai nuno ba. Don haka bayan kun gama nan sai ku danna publish ga nan. Idan kun danna sai ku ɗan jira shi ya gama saving kenan. Yawwa, ga nan done. Sai ku danna done. Yanzu kenan bidiyon ku ta riga ta ɗoru. Wannan shine link ɗin bidiyon ku wanda za ku yi share sai ku tura wa mutane kenan. Ga nan ku yi copy ɗinsa domin ku tura wanda za ku tura wa. Misali gashi nan sai kun yi copy ɗinsa haka kenan. In kuma za ku yi share sa ne a Facebook, a Twitter, Facebook, Blogger, wani abubuwan da sauran abubuwan gashi nan dai yanda dai kuke so shi kenan. Ina fatan kun gane. Wannan shine ɗan takaitaccen bayani akan yanda ake ɗora bidiyo a YouTube, wato yanda ake uploading kenan. Ina fatan kun fahimta. Sannan wannan link ɗin shine link ɗin bidiyon, kada ku manta, shine duk wanda aka tura wannan bidiyon shi za ku tura haka. Kuma shi kansa bidiyon gashi kun ga thumbnail da ya ɗora, amma ko ba shine akai ba, shine amfanin wannan gun thumbnail ɗin kenan. Misali idan kuka yi haka za ku ga bidiyon naku ya buɗe, ya buɗe, amma kuma idan ya buɗe ba wannan abin zai nuno muku ba. Yanzu bari ku ga. Gashi dai akai kun gan shi. In muka danna kansa ko kun ga dai wannan ne hoton da yake kai, amma kuma idan ka danna ba shi ba ne. Bari a danna ku gani, bari ya buɗe. Misali bari mu yi play. Yawwa.
Mutum bai ji ba bai gani ba.
Kun gan shi?
Ake ta jibgarsa a tsakiyar titi haka.
Kun ga abin da ya nuno?
Kai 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 kai.
Yawwa, wannan shine amfanin thumbnail. Saboda haka wannan shine bayanin mu akan yanda za ku ɗora bidiyo akan YouTube, yanda za ku yi upload. Ina fatan kun fahimci wannan darasin. Mun gode, mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa ta yadda za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin bidiyo. Mun gode.